Wala yuslihun, ba sa yin gyara. Wato babu wani abu na cakuduwar gyara a cikin al'amarin su, barna ce tsagwaranta kawai suke yi. Wannan ita ce ɗabi'ar mutanen Samud, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a cikin suratul Shu'ara: wala tuti'u amral musrifin alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Kada ku bi umarnin mabarnata masu wuce gona da iri, masu barna a bayan ƙasa, kuma ba sa kawo gyara. Kawo gyara a cikin Alkur'ani, babin da Allah yake nufi in yi magana kawo gyara shine wato abinda Allah ya faɗa a cikin suratul A'raf: walladhina yumassikuna bil kitabi wa aqamus sala inna la nudhi'u ajral muslihin. Masu riko da littafin Allah ko masu tsayar da sallah, to waɗannan Allah ya ce mu ba ma tozarta ladan masu kawo gyara. To duk wanda zai Umar da zai ce a riko da littafin Allah ko a kawo abin da yake cikin abin da ba a cikin littafin Allah ba, ya saba ma ci karo da littafin Allah, ya ce a kau da shi. Kamar yana cikin majalisa an kawo bil wanda ya ci karo da Alkur'ani, ya ce a kau da shi, kuma yake umarni da a tsayar da sallah, to wannan su ne masu kawo gyara. Amma waɗanda za su ce kar abi manzannin Allah, kar a yi imani kamar irin imanin mabiya manzannin Allah, to wannan su ne masu kawo barna a bayan ƙasa. To waɗannan mutane tara waɗanda suke a cikin wannan gari, al'adar su kenan, haka Allah ya sifanta su, maɓarna suke a bayan ƙasa. An kawo ta da sigar mudari domin nuna kan cewa halin su kenan, kuma a kansa suke ci gaba. Shi wannan gari nasu Almadina, gashi Allah ya ambace ta, wa kana fil Madina. Madina ce gari ne, amma gari ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayin da ya zo shiga cikinsa ya ce kada ku shiga face kuna kuka. In ku ba kwa kuka, to kada ku, wato kada ku shiga, domin kada abin da ya same ku ya same su, kada abin da ya same su ya same ku. Kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim: la tadkhulu ala qaumin udhibu illa wa antum bakun, fa in lam takunu bakina fala tadkhuluha an yusibakum mithlu ma asabahum. Kada ku shiga cikin garin mutanen da wato aka azabtar da su face kuna kuka. Saboda haka wannan ya nuna irin waɗannan wurare idan aka je, za a je ne ana izina, a ƙaro kuka, a halarto cewa waɗannan sallallahu alaihi wasallam da ya zo garin sai ya lulluɓe kansa, ya sunkui da kansa, yana mai tawalu'u ga Allah, ya gaggauta ya zaburar da taguwarsa don ya saurin fita daga wajen, saboda ƙasa ce da fushin Allah ya sauka a wajenta. Ya zo ya samu mutane, ya ce kar wanda ya sha ruwa daga rijiyoyin garin sai daga rijiyar da taguwar Annabi Salih take shan ruwa. Ya zo ya tarar an kwaɓa kulli da ruwan da aka ɗebo daga rijiyoyin, ya sa aka ba ma raƙuma suka ci kullun, kuma inda sauran ruwan yake ci duk a kifar. Sannan ya ce a je a ɗebo, ya nuna musu rijiyar da Naqatu Salihu take sha. Bai taɓa bin wannan hanyar ba sai bai taɓa bin wannan hanyar ba bayan annabci sai wannan lokacin. Ya ce ga rijiyar da take sha, daga ita za a sha ruwa. To wannan ya nuna mana ladabin da ake idan an je irin garin wuraren da Allah ya halakar da mutane, tunda Allah ya ce mu je, qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qabl. Ku yi tafiya a bayan ƙasa ku duba ku ga yaya ƙarshen waɗanda suka gabata. Saboda haka zuwa wuraren nan da aka yi irin wannan yana da umarni ne na Alkur'ani. To amma ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in za a je, a je da izina, ba a je dan biki da ɗaukan hotuna da salafi ba. Sai a je domin a yi izina, a ji tsoron Allah akan abin da ya samu waɗannan, kar mu ma abin da ya same su ya same mu. Allah ya amintar da mu, Allah ya kiyashe mu taɓewa, Allah ya kiyashe mu da hali irin halin wato azzalumai. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.